Assalamu alaikum warahmatullah. So akwai wasu daga cikin dalilan cututtuka wanda malaman Musulunci suka kawo, wanda zan ce kamar malaman Islamic medicine suka kawo, da wasu daga cikin dalilan da suke sabbaba cututtuka a cikin jiki, shine nace ya kamata na kawo domin ya zamana mun amfana. La'alla akwai wani abu da kake yi kuma wannan abun zai iya baka matsala a cikin jiki, ko kuma shine dalilin cutar ka ma. Domin ita cuta ana magance ta ne ta dalilin cuta, ta dalilin sababin shigowarta. Shi yasa idan mutum ya je wajen likita ga abin da yake damun shi, likita zai ta tambayar shi har ya tambaye shi ya kake rayuwa, a wane guri kake aiki, wace irin mata ce da kai, tana da faɗa ko bata da faɗa, wane irin abinci kake ci, wane irin muhalli kake, a wane kamfani kake rayuwa. Duk likita yana iya tambaya domin ya gane dalilin matsalar ka, dalilin matsalar ka. To shi yasa wannan wasu daga cikin jerin abubuwan da suke kawo cututtuka ne a cikin jiki, na ce bara na kawo muku.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Daga ciki akwai zunubi. Idan mutum yana yawan zunubi, aikata zunubi shine mutum ya riƙa saɓa wa Allah, to yana iya samun cututtuka daban-daban, domin akwai abubuwan da Musulunci ya koyar da mu wanda wannan abubuwan idan muna aikata su, to hatta lafiyar mu za ta inganta. Kamar a ce mu wanke hannu kafin mu ci abinci, sannan kuma in za mu ci mu yi bismillah. Kun ga Musulunci ya koyar da mu. To idan mutum baya wanke hannu, la'alla zai ci ne da abin da yake hannun shi, ya taɓa wani abu wanda yake ɗauke da ƙwayoyin cututtuka, sannan ya kai abinci bakin shi. Kun ga shi da kanshi ya ɗauki cuta ya kai ta bakin shi. So idan mutum yana aikata zunubi, yana iya samun cututtuka a jiki, yana iya zama daga dalilin da ya sa ya haɗu da wata cuta, ko kuma idan Allah ya so ya jarabce shi sai ya sa masa wata cuta a jikin shi, la'alla domin ya ƙara darajar, domin ya ƙara ɗaukaka darajar shi, ko kuma ya jarabe shi ne. Sai rashin kula da abinci. Idan mutum baya kula da abinci, ya ci wannan, ya ci wancan, ya ci wancan a lokaci guda, to shi ma yana haifar da cuta a jiki. Ko da mun sani, kamar misali an ce idan ka ci abinci, to ba a so da ka ci abinci kuma ka sha kankana, domin kankanan nan tana iya haifar ma da tashin zuciya. Amma an ce ka sha kankana kafin ka ci abinci, wannan yana wanke ciki, yana wanke ciki, yana wanke jiki, yana tsaftace jiki. Kun ga shi ma rashin kula da abinci kenan yana iya zama sanadin cuta a jikin mutum. Sannan mutum idan baya bin koyarwar addini, kamar yadda na kawo cewa mutum ya bismillah kafin ya fara cin abinci, ya zauna sosai ya nutsu, ya yi bismillah kafin ya fara cin abinci, ya wanke hannu. Kun ga rashin bin koyarwa shi ma. Idan kuma mutum mai cin haram ne, wannan na san ba ma sai na yi bayani sosai ba, cin haram yana daga cikin dalilin cututtuka. Tunda mun sani cewa idan mutum yana cin haram, to wannan haram ɗin da ya ci fa in ya je lahira sai an ƙone ta gaba ɗaya, kuma sannan sai an biya wannan haram ɗin da ya ci da kyakkyawan aikinsa. Idan mace ba ta kiyaye hijabi, hijabi ba wai na kaya ba, har na zuciya, ma'ana tana aikata abubuwan da Allah ya haramta ko kuma tana bayyana abubuwan da Allah ya haramta ta bayyana, to ita ma yana daga cikin dalilin cututtukanta. Sai kuma cin haram, na faɗi cin haram, rashin kula da lokutan kwanciya bacci. Misali mutum baya samun wadataccen bacci, baya samun isasshen bacci, baya kula da yaushe zai kwanta bacci, yaushe zai tashi, to shi ma yana iya zama ɗaya daga cikin dalilin cututtuka. Sannan yawan rashin kiyaye ƙa'idojin kwanciyar aure mace da namiji. Misali rashin kiyaye ƙa'idojin kwanciyar aure mace da namiji, akwai abubuwan da Allah ya haramta yayin kwanciyar aure tsakanin mace da namiji, idan ba a kiyaye su to yana iya zama dalilin cututtuka. Sannan mummunar ɗabi'a, mummunan tunani, mummunan zato ko kuma mummunan ƙuduri a zuciya, shi ma yana ɗaya daga cikin, domin mun san shi lafiya akwai, ba wai iya lafiyar jiki ce lafiya ba, akwai lafiya ta tunani, akwai lafiya ta ƙwaƙwalwa, akwai lafiya ta zuciya. To idan tunanin mutum ma ba mai kyau ba ne ba, to yana iya zama daga cikin dalilin rashin lafiyarsa. Ko yana da mummunan ƙuduri akan mutane, ko yana da niyyar cutar da mutane, ko kuma shi a ɗabi'ar shi yana aikata wani abu ne mara kyau ga al'umma.
Idan mutum baya yin azumi, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo masa cututtuka a cikin jiki. Rashin yin azumi, musamman azumin da yake na wajibi, azumin watan Ramadan, ko kuma idan an bi shi bashi ya kasa biyan azumi, to shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin cututtuka. Rashin wanka bayan kammala mu'amalar aure. Akwai wankan tsarki da ake yi lokacin da mutum ya yi mu'amalar aure da mace, lokacin da namiji ya sadu da mace akwai wanka da ake yi na tsarki. To idan mutum baya yin wannan wankan tsarkin, to shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake iya zama dalilin cututtuka, rashin wankan tsarki. Shi ne dai muke magana akan rashin wanka bayan saduwa. To kuma ba ma wannan ba, akwai wankan tsarki da ake yi yayin da mutum janaba ta same shi, ko idan ya yi mafarki, ko kuma ya sadu da wata, ko kuma wani dai abu dai da yake buƙatar wankan tsarki. To shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin cututtuka. Idan mutum yana aikata zina, haram ce mun sani, to idan mutum yana aikatawa shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin cututtuka. Idan mutum kuma baya kyakkyawan tsarki bayan ya yi amfani da bayi, ya je ya yi toilet ne ko ya yi fitsari, to idan baya yin tsarki yadda ya kamata, ya tsaya ya yi kyakkyawan tsarki, ya tabbatar ya ɗan tsarkake jikin shi, to yana iya zama ɗaya daga cikin dalilin cututtuka. Kun ga kenan bayan ma mutum ya tsarkake jikin shi, hatta muhallin shi sai ya tsarkake. Rashin tsafta shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin cututtuka. Mutum ba zai tsaftace jikin shi ba, ba zai tsaftace muhallin da yake zama rayuwa ba, ba zai tsaftace tufafin da yake sawa ba, kuma ba zai tsaftace jikin shi ba, shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin cututtuka. Sai rashin ibada, mutum baya sallah, baya zakka, baya aikin hajji, kuma duka yana da dama, to shi ma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin cututtuka. Waɗannan na kawo wasu daga ciki ne domin mu tunatar, ya zamana mun kiyaye, mu san cewa akwai abubuwa da dama wanda suna iya zama silar matsalolinmu a tattare da mu, matsalolinmu na jiki. Shi yasa muka kawo domin ya zamana mun kiyaye, mun kare kanmu, mun kare iyalanmu, mun kare al'ummarmu da muke rayuwa da su. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.